محمد نبينا بنور وادينا.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muka saba gabatar muku da shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi. Shirin da ke baiwa masu sauraro damar turo tambayoyin abubuwan da suka shige muku duhu a fannoni daban-daban na addinin Musulunci. Mu kuma saurari amsoshinsu cikin yardar Allah tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Umar Sani Kofar Na Isa zan jagoranci shirin a wannan lokaci a madadin Habib Ja'far Madobi wanda yanzu haka ke jiya. Muna fatan Ubangiji Allah ya bashi lafiya, amin summa amin. A saboda yanayin karatuwar aikin hajji, shirin na wannan lokaci na mai da hankali ne kan falalar aikin hajji da kuma abubuwan da ya kunsa, ganin cewa aikin hajjin ya karatu. A yau ma cikin yardar Allah malam zai dora daga inda muka tsaya.
من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu, jagoranmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai baki ɗaya. Ba a manta ba dai muna ta koro bayanai na falala da garaɓasa da romo na irin darajoji da alhazai suke samu da waɗanda Allah ya ba su damar zuwa aikin hajji da umara.
مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Kabarbarin da ake bayan salloli kuma da lokacin idi, waɗanda su kuma keɓantattu ne, to su ne waɗanda aka rawaito cewa bayan an yi sallar asuba ta ranar Arfa za a fara, kuma a ƙare ta da sallar la'asar ta ranar 13 ga wata na watan Zulhijja ɗin, kamar da ya rubuto daga Ali bin Abi Talibin, khalifa na huɗu daga cikin khalifofi shiryayyu, kuma sirikin Annabi, ɗan aljanna, wanda aka masa bishara da gidan aljanna, kuma wanda ya auri ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Fatima, suka haifi ‘ya'ya biyar rigis, Hassan da Husaini da mata guda biyu, Zainab da Ummu Kulthum, da kuma wanda aka barinsa shine Muhsin. To ya kasance yana yin kabbara bayan sallar asuba a ranar Arfa har zuwa al'asar, ƙarshen kwanaki na ayyamu tashriqi, wato kwanakin bayan sallah guda uku, kuma yana yin kabbara bayan la'asar ɗin. Wannan a cikin Musannaf Ibn Abi Shayba da Al-Hakim a cikin wato Mustadrak, da Al-Imam Al-Baihaqi a cikin Sunan, Imam An-Nawawi a cikin Majmu, Albani a cikin Irwa'ul Ghalil, suka ce ya inganta daga Sayyidina Ali haka yake yi. Kuma ya zo daga Sayyidina Umar, shi kuma khalifa na biyu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin Al-Khulafa'ur Rashidun, wanda shi kuma yana yin kabbara din ne daga sallar asuba ta ranar Arfa zuwa sallar azahar ta kwanakin ukun nan na bayan sallah. Kaga bambancin ruwayarsa da ta wajen Sayyidina Ali akan la'asar ne, shi daga azahar yake tsayawa. Ya fara daga asubar ranar Arfa, an kare ta daga azahar ta ranar 13 ga wata. Shi kuma Sayyidina Ali yakan bayan la'asar din yake, zaka sai ya ƙara sallah ɗaya, ita ma an yi kabarbari a bayanta kafin a yi zikirori da aka saba. Haka na rawaito daga Abdullahi dan Abbas cewa shi ma yakan fara kabbaran ne daga sallar asuba ta ranar Arfa zuwa ƙarshen kwanakin ayyamu tashrik, amma baya yin kabbara din da magariba, shi ma wato yakan tsaya ne al'asar. Kamar yadda shi kuma Ibn Abi Shayba da Imam al-Baihaqi da Al-Hakim da Imam an-Nawawi a cikin Majmu' da Albani a cikin Irwa'ul Ghalil duka su ruwaito kuma sun goyi bayan ingancin wannan ruwaya daga Abdullahi dan Abbas cewa yakan fara waɗannan kabarbari na bayan sallah ne daga sallar asuba ta ranar Arfa, kuma ya ƙare sallar la'asar ta 13 ga wata, wato ƙarshen kwanakin ayyamu tashrik kenan. To haka ne ya zo daga Abdullahi dan Mas'udu, shi kuma yadda yake yi yakan fara wannan kabbara ne daga sallar asuba shi ma ta ranar Arfa. Kaga kenan dukkan su sukan fara ne daga ranar Arfa. Waɗannan kabarbari muke nufi wanda ake yin su bayan sallah, ba wanda ake yin su ko da yaushe ba, iya na bayan sallah yau waɗanda an idar da sallah ake yin su. To yakan fara ne daga sallar la'asar, shi kuma ya ƙare zuwa ga sallar la'asar shi ma ta ayyamu tashrik. Kaga kenan ruwayar Sayyidina Ali da ta Abdullahi dan Abbas da kuma ruwayan Abdullahi dan Mas'ud duk ta zo iri ɗaya, cewa za su fara daga asubar ranar Arfa su ƙare zuwa ga sallar la'asar ta Wato ranar 13 ga wata. Kaga an yi kwana 4 kenan ana yi. Cikon na hudun aka tsaya. To haka nan ya zo da yawa daga sahabbai su ma irin wannan suke yi. Da haka na al-Imam Hakim yake cewa abinda Sayyidina Umar yake aikatawa da Sayyidina Ali da Abdullahi dan Abbas ya inganta, suna yin kabbara daga asuba ta ranar Arfa zuwa ƙarshen kwanakin ayyamu tashrik. Al-Hafiz Ibn Hajar Asqalani yake cewa mafi inganci abinda aka ruwaito daga sahabbai shine wanda Sayyidina Ali da Abdullahi dan Mas'udu cewa sukan fara ne daga asubar ranar Arfa zuwa ƙarshen kwanakin Mina. Hakanan kuma Ibn al-Munzir ya ruwaito da waninsa shi ma irin wannan ra'ayin. Da haka ne Sheikhul Islam yake cewa mafi inganci wato maganganu shine a fara yin wanda magabata suke kai da kuma fuqaha'u da sauran shugabanni, shine a fara yin kabbara daga asuba ta ranar Arfa zuwa ƙarshen kwanakin ayyamun tashriki bayan kowace sallah. Kuma an shar'anta wa kowa yayi kabbara lokacin da zai fita zuwa Idi. Yace wannan duka mazhabobin nan guda huɗu sun haɗu akan wannan maganar. Wato wannan maganar da ya kawo, duka mazhabobin nan guda huɗu sun haɗu akai. Kuma yana na a cikin fatawarsa juz'i na 24 shafi na 220. Kaga kenan waɗannan kabarbari ai irin suna cikin ayyukan da ya kamata a raya, waɗanda kuma suka kusan za mu iya cewa sun mutu. Haka ne al-Imam Nawawi yake cewa kabbara da ake yi bayan sallah a ranar Idi, magabatanmu cikin manyan malaman salaf da waɗanda suka biyo bayansu an ruwaito kusan maganganu 10 game da ya za a yi su. Yace shin fara shi zai fara ne daga asubar ranar Arfa koko daga azahar ɗin ranar Arfa, ko kuma daga asubar ranar sallah babba, koko daga azahar ɗin ranar sallah babba? Wannan shine saɓanin farawar. Sannan ƙarewa kuma zai ƙare ne a azahar ɗin ranar sallah ko kuwa ga la'asar ɗin ranar sallah, ko ku azahar ɗin ranar farko ta 11 ga wata, wato farkon ranar bayan sallah, ko kuwa asuba ƙarshe ta ranar wato ayyamu tashriki, ko ku azahar ko la'asar. Yace al-Imam Malik da al-Imam Shafi'i da wasu jama'a sun ce za a fara ne daga ranar wato sallah kuma a ƙare shi da asuba ta ƙarshen ranar ayyamu tashriki. Al-Imam Shafi'i kuma yana da wata magana cewa za a ƙare ne zuwa ga la'asar na ƙarshen kwanakin uku na bayan sallah. Kuma yake cewa wasu na cewa za a fara ne daga asubar ranar Arfa zuwa la'asar ɗin ƙarshen kwanakin bayan sallah guda uku da ake kira al-ayyamu tashrik. Muna kiransu kwanakin bayan sallah saboda in aka yi sallah 10 ga wata, to washe gari da washe gari da washe gari, wanda mu a nan muna yara muna kiransu ranakin yawon sallah. Domin a lokacin ne zaka je ko ina ana ta suyan nama. To ana suyan naman nan, yawon sallah ya fi daɗi. Ko ina kuka je sai a ɗan Yawa kullo a ba mutane nama kuma a ba su barka da sallah.
Za kullo.
Kaga da wannan barka da sallan wato yana sada zumunta, duk dangi dama kun san su, hallis ake bawa. Ku tafi gidan wani da gidan wani da gidan wani. Ko da kaga ba a yi zumunta ba, an raya wannan. Amma yanzu ina kusan ba a yi sosai. Ko ana yi yanzu?
Ana yi, ana
Ana yi, amma dai ba kamar da ba. Ka gani, da yara duk sun san yan uwa da dangi, ta kuma wannan ranakun ake raya zumunta. Sai kaga har su iyayen su ma sukan je a gaishe da yan uwa, a gaishe da manya, a yi zumunta, a kyautata alheri da sauransu. To yace wannan shine yafi inganci. A ruwaito daga wasu daga cikin wato manyan malamai na mazhabar Shafi'iyya, su ma sun tafi akan haka. Haka na Ibn al-Mulaqqin a cikin al-Ilam bi Fawaidi Umdatil Ahkam yake cewa kabbaran da ake bayan salloli da kuma waninsa ana yin sa ne a lokacin Idil Fitr. Sai dai shi a lokacin Idil Fitr ba a ce a yi a bayan salloli na farilla ba ko a cikin darensa ba. Amma a lokacin Idi na babbar sallah, yace to magabata sun yi maganganu da dama, sai ya kawo irin wancan bayanin da al-Imam Nawawi sai ya kawo. Yace to mazhabar Imam Malik da mazhabar Imam Shafi'i da wasu daga cikin ma'abota ilimi sun so a fara wannan kabbara, wato ya zama mutum ɗaya zai iya yi, jama'a za su iya yi, mata za su iya yi, maza za su iya yi, mazaunin gida zai iya yi, matafiyi ma zai iya yi. Shi kuma Malam Abu Hanifa da Malam Sauri da Imam Ahmad sun tafi akan cewa kawai mazaje ne za su yi wannan, banda mata. Su mata ko za su yi ƙasa-ƙasa domin kada a dinga jiyo muryarsu.
To sai ya ce kuma to amma a bayan sallolin nafilfili fa, tunda sun haɗu akan za a yi bayan sallar farilla, to duk sanda mutum ya yi nafila ma sai ya zauna ya yi wannan Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, lillahi alhamdu ala ma hadana, ko kawai zai wuce? To Malam Abu Hanifa da Malam Sauri da Imam Ahmad, kamar yadda muka ce, su suna ga maza ne za su yi. Amma ya ce sun yi saɓani akan kabbarar da ake yi, za a iya yin ta bayan nafilfili ko ba za a yi ba. Yace mafi inganci daga wajen al-Imam Shafi'i cewa za a iya yin kabbara hatta bayan nafilfili. Yace amma abin da yafi shahara daga al-Imam Malik cewa ba za a yi kabbara bayan nafilfili ba. Abin da al-Imam Sauri da Imam Ahmad da Malam Ishaq su ma suka tafi kenan. Shine hakaito cewa Malam Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani yana cewa zikirin da ake yi bayan salloli, an ruwaito daga sahabbai da waninsu suna yi ne kawai a bayan sallar farilla banda nafilfili. Ta haka wannan ya ce wannan ya haɗa kabarbarin da za a yi na bayan sallolin farilla da wanda za a yi su mutlaq, wato za a yi su a kowane lokaci amma banda nafilfili. Kuma ya ce maza ne kawai za su yi banda mata. Kuma ya ce a cikin jama'a za a yi, ba ɗaiɗaiku ne za su dinga yi ba, domin abin ya samu kwarjini sosai. Kuma ya ce wato mazaunin gida da matafiyi duk suna iya yi, duk da ma matafiyi ba dole ne a kansa yi ba. Mazaunin garuruwa da mazaunin ƙauyuka su wace ko da mutanen ƙauyuka ba su yi ba, to su na birane su yi. Haka nan Imam Bukhari ya ce ya haɗa kowa da kowa, mazaunin ƙauye da mazaunin birni, matafiyi da mazaunin gida, mata da maza da yara da ɗaiɗaiko da cikin jama'a. Yace duk ana iya yi domin makasudin abin shine a rayar da ambaton Allah kuma a yawaita shi a wannan lokaci na godewa Allah bisa ni'imomi da ya kamar yanzu a cikin Fatahil Bari. Haka nan Allama Sheikh Usaimin yana cewa idan ka ga saɓanin malamai ba tare da an kawo nassi ba ƙarara ba, kawai kowa an ta kawo wane ya ce, wane ya ce, wane ya ce, wane ya ce, ba a ce ga wani wanda ya kafa hujja da wata aya ƙarara ko hadisi ƙarara ba. Yace to wannan abin da yake nunawa yana nuna abin yana da sauƙi, kuma sannan an baka dama kai ma ka zaɓi wanda kaga yafi dacewa kai. Yace domin kabbara bayan sallah mutum ya shi kaɗai babu laifi, idan mutum ya yi kabbara a cikin jama'a babu laifi. Yace a cikin wannan a cikin akwai yalwa, kamar da zuwa cikin Asharhul Mumti'u na Sheikh Usaimin juz'i na 5 shafi na 218. Haka na cin Al-Mughni na Ibn Qudama juz'i na 3 shafi na 291, da Al-Muqni'u tare da Asharhul Kabir da Al-Insaf da sun kawo wannan, da kuma As-Sunna Sharhu Sunna na Al-Imam Al-Baghawi da Zadul Ma'ad Ibn Qayyim da Kafi na Ibn Qudama. Duk dai a cikin waɗannan littattafai an hakaito waɗannan maganganu cewa waɗannan kabarbari da ake yi a waɗannan kwanaki guda 10 an yi domin a raya lokacin, a kuma ƙarfafa wa mutane da su tafi masallaci su je su yi ibada domin irin ladan da ake samu na kabarbari da ambaton Allah da kuma alherin da ke ciki. Dangane ga siffar kabara da muka yi bayani cewa ya zo kala-kala, to irin na bayan sallar farilla, shi wanda aka rawaito cewa sahabbai sun fi yi shine Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Kuma na ga a wasu masallatai har rubutawa ake yi a jikin garu don mutane su san yadda ake yi din. Kada a ba mutane dama su dinga ƙara wani abu a ciki wanda ba haka aka rawaito daga magabata ba. In mutum zai kai ma ba za ka zo da taka sigar, ba za ka ce tunda an rawaito sahabbai wannan yayi kalarsa, wannan yayi kalarsa, wannan yayi kalarsa, wannan yayi kalarsa, ni ma bari in yi tawa kalar ba. A'a, dole a cikin su ka ɗau kala ɗaya. Ko ba za ka ce bari in haɗa kalolin gaba ɗaya in yi ba, sai dai ka ɗau ɗaya, tunda su ma ba haɗawa ɗin suka yi gaba ɗaya ba, kowa ɗaya ɗaya yayi. Sai dai za ka iya canzawa kai wannan kala ka wannan, amma ba za ka haɗe su kalolin ka yi su a lokaci guda ba. Da haka wanda ya fi shahara shine wanda aka ruwaito daga manyan khalifofi guda biyu, Sayyidina Umar da Sayyidina Ali, da kuma cikin manyan malaman sahabbai Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda. Kuma cikin manyan malamanmu na musulunci akwai Malam Sauri da Malam Abu Hanifa da Malam Ahmad da Malam Ishaq da su ruwaito wannan. Da haka ko wannan kalan mutum ya ɗauka to zai iya ci gaba da amfani da ita. Allahu akbar, Allahu akbar, kaga kabbara guda biyu. Sai kuma ai hailala la ilaha illallah, sai a sake yin kabbara guda biyu, amma ta farko a sa wau a farko. Wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. To wannan za a yi. To wannan duk bayanan da muka yi akan abin da ya ƙunshi kwanaki 10 nan ne na Zulhijja. To yanzu za mu koma kuma kan abin da muke magana akan darajojin guraren ibada na Makka guda 10 nan.
Ka san guraren ibada na Makka guda 10 ne. Akwai Ka'aba, akwai Alhajar al-Aswad, akwai Maqamu Ibrahim, akwai Safa da Marwa, akwai Mina, akwai Arfa, akwai Muzdalifa, akwai wajen jifa, akwai kuma Haɗim, shine Hijir Ismail. Waɗannan su ne gurare guda 10, ko kace Zamzam, sun zama 10 kenan. Duk waɗannan abubuwan su ne zaka ga dabdala alhazai baya fita daga waɗannan guraren a Makka. To sai mu koma kan ruwan Zamzam. Ruwan Zamzam, akwai littafi da wani malami ya wallafa musamman akan ruwan Zamzam, kuma ya kawo fa'idodi sama da 60 game da abin da ruwan Zamzam ya ƙunsa. Wanda in ka karanta wannan littafi za ka ga cewa in ma ka je Makka, babban guzurinka shine ka ɗauko ruwan Zamzam. Domin na ga mutanen wasu ƙasa ba su damu da guziri yadda mu alhazanmu za ka ga sun yi akwati kamar ta kashe mutum ba. An yi akwatin rima-rima, an siyo kayayyaki, kai ka ce an je Makka ne don a yi siyayya. Ana ta kokawa, duk kuɗin mu a nan muke kashe shi. Ba ma ma yo guzurin mu, ba ma ma ɗan rage wani canji mu dawo da shi gida. Wani a airport ma abin da zai ci ma baya da shi. Wani ma yayo kayan sun wuce yadda ka'ida ta ce, sai ya zubar da wasu. Na sha ganin alhazai ana ƙwace kayansu a zubar a airport suna kuka. Ko kuma ka zo ka ɗora a sikeli ya haura. A yi da mutane, ka ji ana wallahi ba su da kirki. To kai ne baka da kirki ko su ne ba su da kirki?
Tunda an ka'ida.
Tunda a yau ba an gaya maka cewa kada ka haura kaza, ko 50 ne, ko 40 ne, ko 60 ne, ko ya ƙaru ko ya ragu dai an ga baka a rubuce cewa kayanka kada su haura kaza. Kaga kenan mutum zai siyayya yadan yana dubawa. Amma ya mutum ya rufe idonsa da ya shiga kasuwa, duk abin da ya gani sai ga kamar zai ƙare, sai ai ta siyayya, ai ta siyayya, ai ta siyayya, sai an zo an tara an ɗora a sikeli, kai kuma ka riga ka siyo. Kuma dama su sun yi wata dabara, mafi yawa kantunan Larabawa sai a ce babu dawo da kaya, kawai ka duba ka nutsu kafin ka siya, amma in ka siya ba za ka dawo da shi ba. To wani ma ko an ce ka koma da shi, ka riga an buga maka khuruj, ka fita daga ƙasar. Kwastam sun duba kayanka, immigration sun ce ka fita. Ka zo wajen sikeli, an ɗora kayanka, an ce 40 misali ya zama 50, ko an ce 50 ya zama 60, ko an ce 60 ya zama 70, sai su ce je ka rage 10. To ina za ka rage 10 nan? Kaga sai dai ka zubar.
Ta ba mai karɓa.
Eh, sai a ba, ina ba mai karɓa, kawai masu shara ne suna kallon ku, ku zubar su kwashe. To sai ga mutum ya buɗe jaka yana ga me zan zubar. Wani duk kayansa masu tsada ne.
Subhanallah.
Wani kuma sai ɗan dudduba masu arha masu ɗan nauyi, sai ga ana cirewa ana wurgawa. Na ga wata mata tana zubar da kaya tana kuka. Ta take ba su da kirki. Na ce hajiya, ai ba kirki ne ba su da shi ba. Mu ne mafi yawa mu ba mu da kirki.
Gaskiya.
Saboda an gaya mana ka'ida Kilo kaza.
kilo kaza.
Kuma mu muka haura. Kuma an ce in ka haura ka biya. Akwai ma inda ake wa mutum adalci. A ce to shikenan, hukuma ta baka 40, amma in ya kai 50 sai ka biya 10. To amma mu mun kashe kuɗin ai. Duk an kashe kuɗi, alhaji baya tunanin akwai fa airport, akwai zaman Jidda, akwai kaza, akwai kaza, sai ya kashe kuɗin sa kaf. So da haka sai ka zo wani ma in aka ce za a ƙara kwana ɗaya, an samu wata matsala, kwana ɗaya zai ƙaru, to sai ka ga abin da za a ci ma. Kuma ka san abincin airport ko ina a duniya ko ina tsada. Duk haka ne, saboda airport dama an san guri ne da ba yawa, kuma su ma wataƙila ina ga ana sa musu tsadar hayar gurin saboda ganin guri ne kuma ba dama ka koma gari, tunda mafi yawa airport akan yi ta a bayan gari ne. To ko ruwa ne a airport sai ka ga ya fi tsada, in lemo ne, in biskin ne ya fi tsada. So da haka mutum ya riga ya kashe kuɗinsa, kuma an zo an samu matsala ba tafiya, kuma ya yo kaya, kuma an ce sai ya biya ko ya rage. Sai kuma ya zo ya dinga cewa su ne ba su da kirki, alhalin shi ma bai yi abin da ya kamata ba. To kullum idan za mu bi ka'ida, to za mu zauna lafiya. In ka'ida ce, yanzu misali wajen jirgi za ga ana kokawa. Ai ba mu da buƙatar yin kokawa wajen hawa jirgi. Dalilin rashin kokawa shine mun riga mun san adadinmu. Mun san adadin abin da jirgin ne yake ci. Ko an ba shi boarding pass. A jikin wannan an rubuta lambar kujerarka. Kujerar nan ba mai hawanta sai kai. Idan jirgin nan yana da kujeru 500, an yi lamba daga 1 zuwa 500, kowa an bashi. To kamata yi ba sai mun yi kokawa ba, jirgi ba wai ɗanewa ake in yana gudu ba.
Ba maleji kuma.
Kuma ba kokawa ake a lokacin, in dai ba su suka karya ka'ida ba, wata ran akan samu su ma'aikatan ko 'yan cuwa-cuwa su je su karya ka'idan, ga boarding pass a hannunka amma ka rasa guri.
To.
Saboda an buga boarding pass ɗin biyu ko uku.
Subhanallah.
Ko an zagaya an ba da cin hanci an shigar da wasu an tsora su akan kujerarka. An taɓa yi mana haka a airport.
Ga mu 10, kowa da boarding pass ɗinsa. Amma da muka je ƙofar jirgin muka za a rufe.
To.
Sai aka ce ba mu da guri. Na ce a'a, ba zai yi ba. Ba wanda zai ce ba mu da guri a cikin jirgin nan, ga lambar kujera ta kuma a ce ba ni da guri. Muka tsaya a bakin ƙofa muka ce wallahi ba za a rufe ba. Ce haka haka aka kira ma'aikatan airport suka zo, ya aka yi haka aka rama kalla? Na ce ga mu nan mu 10, waɗannan duk malamai ne, kuma sun wakilta ni, ni ne shugaba a wannan tafiyar, tunda mu ba a tafiya a musulunci sai an naɗa shugaba. To mun zo za mu shiga jirgi kuma an ce mana ba guri, kuma ni ga lamba kujerata, waye zauna a kai? To saboda haka ni ga boarding pass an bani, kuma an sa min ga kujerar da zan zauna, to ya aka jirgi ya cika bani? To sai aka fara, eh to ai abin ne a wani jirgin zai zo. Na ce a'a, wannan sai an gaya min dalilin da ya sa ga sunana, ga boarding pass ɗina, ga kujerata, amma bani da guri. Ashe dabarar da aka yi, wasu mutane ne aka shigo da su ta jif ta baya. Mutum da ka san ka zo guri mutane sun san ka, to kai ba za ka shiga kokawa ko tura-tura ba. Da muka ga ana kokawa ko ana tura-tura, mu sai muka koma baya, don haka sai muka zo mu ne na ƙarshe. Daga mu za a rufe ƙofa, jirgi ya cika. To ashe mu hakan da muka yi mun ba da dama a shigar da wasu, mu a yanke mu. Bayan kuma gashi an bamu boarding pass, mun tabbatar cewa tafiya ta tabbata kenan, tun da ga ma lamba ta a cikin jirgi, ga lamba kujera ta. Amma sai aka zagayo aka saka wasu. To nan muka tsaya aka ta yin ta. Muka ce mu ba za mu sauka ba. Ba za mu sauka daga bakin ƙofar jirgin nan ko ba za a rufe ƙofar ba. Sai an gaya mana dalili. To shine sai cikin manyan sai wani ya zo ya ce to gaskiya rashin gaskiya aka yi malam, kuma a bincika. Aka bincika ko sai ga wasu 'yan gata an je an zaunar da su akan kujeran mu, su ba ma boarding pass ɗin. Mu kuma an yanke mu, za mu zo mu ƙara awanni sai jirgi ya je ya dawo, kusan kwana ɗaya za a ƙara mana airport. To sai aka ce su fito. Suka fito dai haka dai suka gan mu a bakin ƙofa suna ta shan kunu suna ɓata rai.
Kun
Sai sun riga an yanke. To kaga da ba dan mu mun tsaya mun nemi haƙƙin mu ba. Wani wanda bai sani ba, kawai sai a ce masa ai jirgi ya cika, ya ce Allah sarki jirgi ya cika, koma ka zauna sai gobe. Sai da ita kokawar me zai ci me zai sha, ga boarding pass ya tashi a iska. To wannan ne muke kira ga ma'aikata su ji tsoron Allah, su daina zaluntar mutane suna ɗaukan alhakinsu, su kawo su airport su ba su boarding pass su ajiye su, sannan kuma su ɗauki wasu mutane su cike gurbinsu da su, a basu kuma a nan ajiye. Wannan ba adalci ba ne, kuma akwai zalunci a cikin wannan, domin ƙara mutum lokacin da bai kamata ba. Lokaci yana da tsada, shi ma akwai ɗaukan alhaki a ciki.
A nan za mu dakata sai kuma gobe cikin wani sabon shirin idan Allah ya kai mu. A madadin ɗaukacin abokan aiki waɗanda suka tallafa ganin shirin ya zo muku cikin nasara, Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai shine ke ɗaukan nauyin kawo muku shirin, wanda har kullum muke addu'ar Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, amin. Umar Sani Kofar Na'isa nake cewa bisalam.